أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم
صل على محمد وعلى
آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم
صل على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sabata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Asabar, wanda ya yi daidai da 3 ga watan Ramadan, hijira 1447, kuma ya yi daidai da 21 ga watan 2, miladiya 2026. Muka haɗu a karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda ya wayi gari kowace rana saboda shigowar watan Ramadan mai girma. Ya ‘yan uwana masu mutunci, muna cikin wata ne na Alƙur'ani, watan da a cikin shi Allah ya saukan da Alƙur'ani, watan da yana da fadaloli masu yawa. Akwai bonanza a cikin wannan wata ɗin. Takaice a irin hadisin da muka buɗe wannan majalisin Ramadan da shi. Alƙur'ani ya sauka ne a cikin wannan wata, kuma Alƙur'ani shine mai nasihan da baya algushu, shine damanan zukata. Littafi ne da yake da labarin mutanen farko da mutanen ƙarshe, yana ɗauke da ƙisoshi, yana ɗauke da hukunce-hukunce. A cikin shi akwai gargaɗi, a cikin shi akwai bushara. A cikin wannan Alƙur'ani, ya jama'a masu girma, Allah subhanahu wata'ala ya lamunce ma masu imani da aljanna, kuma ya yi alkawarin narkon azaba ga wa'in suka saba masa. Shi ne littafi ɗai tilo da Allah ya yi ma shaida banna ba ta zuwa gabansa da bayansa. Allah ya ce saukakke ne daga mai renon talikai. Littafin da idan ka sa shi gaba ya zama maliman, to zai ja ka zuwa aljanna. Idan ka bijire ka bashi baya, zai kora ka zuwa wuta. Yana iya zamowa hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, kuma yana iya zamowa hujja akan ka je wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja akan mu. Idan ba ku manta ba, muna cikin fashin baki akan wa'insu ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya saukar yana wanke ɗaya daga matan annabi da aka yi makazafi, wanda ya shahara da qadiyatul ifk. Amma an ƙwace kuma an juya an sha kwana da wannan matsala ɗin, wadda aka yi wa ƙazafi daban, aka juya labarin akan wata, aka ce ita ce, alhali ba haka ba ne. An ɓatar da hankulan al'umma game da wannan ƙadiyya ɗin, an ɓatar da hankulan al'umma.
Wannan ya sa muka ga daduran mu tsaya mu yi fashin baƙi, tunda kissa ce ta shafi gidan manzon Allah. Bayan ta shafi gidan manzon Allah, Alƙur'ani ya zo da ita. Bayan Alƙur'ani ya zo da ita, an juya haƙiƙanin labarin. Akwai buƙatan tsayawa a fidda ƙiwa, a fayyace asalin abin da ya dace a sani game da wannan labari. Waɗannan ayoyi suna cewa, ku ba shi shi ma, kai ka diba nan ma, ka diba tare da shi. Wayannan ayoyi suna cewa innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Lalle ne wa'annan da suka zo da kiran ƙarya, Allah ya ce wani yankin jama'a ne daga gare ku, ma'ana cikin ku suke musulmai. La tahsabuhu sharran lakum, Allah ya ce kar ku tsammani wannan sharri ne gare ku, bal huwa khairun lakum, abinda suka yi alkhairi ne gare ku. Likulli imri'in minhum, kowane mutum daga cikin su, maktasaba min al-ismi, yana da sakamakon abinda ya aikata na zunubi. Allah ce wallazi tawalla kibrahu, wannan da jibinci girman laifin, to daga cikin su lahu azabun azim, yana da wata irin azaba mai girma. Wayannan ayoyi ne har zuwa aya 17 da ƙari, waɗanda gaba ɗaya suna magana akan wannan kissa ne. Lokacin da muka tsayu akan fashin baƙi na kawo dalili da saɓani na tadarub wanda yake nuna cewa anya labarin nan gaskiya ne, wanda duk wanda ya kwakwalwar shi ta ‘yantu daga biyan son ransa, duk wanda yake neman gaskiya don ya ganta ya dafe, to idan ya saurari wayannan bayanan da wannan bahasin, to yana gane cewa lalle akwai coge a cikin wannan labari, kuma akwai abubuwan da ya kamata mai hankali ya yi nazari a cikin wannan labari ne. A yau jama'a, bayan jiya mun yi magana akan me? Akan me muka yi magana? Eh, ifki ɗin wace mas'ala muka ɗauko? Ai bai dace a manta karatun da aka yi jiya ba. Eh, bai dace ba. Mun yi karatu ne akan waɗansu ƙadiyoyi da suke nuna faruwan da aka ce abun ya faru da waɗanda suka faru, irin Sa'ad bin Mu'az, waɗanda Aisha ta za'ama cewa ya yi yunƙurin ba da kariya ga manzon Allah daga gare ta. Kuma muka ce Sa'ad bin Mu'az ɗin nan, tarihi ya tabbatar da ko da aka yi hadisan ƙazafin yana lahira, bai duniya. Yana yiwa wanda ya mutu 2005, a yi wata rigima 2006, a ce kuma shi ne wanda ya ba da kariya. To shi ya faru a wannan labari. A yau karatunmu zai tashi al-mabahas at-tanaqud at-tarihi fi riwayat al-ifki, tubka da warwaran da ke da kwai a cikin riwayan ifk, kiran ƙarya, wadda sauran littafani mutabarai suka zo da ita na ahli sunna. A ina yau za mu dira? Wa alaqatuhu bi zawaji Zainab bint Jahsh. Idan ba ku manta ba, mun karanta matanin riwayan Bukhari, akwai labarin Zainab a ciki. To kun san abin da abin mamaki? Ita wannan Zainab, sadda abin ya faru, Annabi rahama bai aure ta ba. Wallahi akwai cakwakiya. Annabi bai aure Zainab ba a wannan lokaci, amma kuma gashi har an ce ita bata shiga ba, amma ƴar uwarta Hamnatu ta yi mata faɗa, ta shiga mata, ta halaka. A hali a lokacin ba ta gidan manzon Allah. Kuna bayyana? Awwala tadarubu tarikh gazawatul Muraisi wa zawaji Zainab. Sabanin da aka samu na tarihi tsakanin yaƙin Muraisi da kuma auren Zainab. Tushiru riwayat allati ustunidat ilaiha, riwayoyin da aka dangana zuwa gare su asuwar ila wujudul fujwa zamaniya, Wanda aka dangana cewa a waƙi'an ifki ko ƙadiyyar da aka ce amma Aisha ƙazafi, a Zainab na da rawar ta taka da ƴan uwarta, to ba ta hai saman da wani gibi na zamani, fajwatu zamaniya tubtilu siyaq allazi warada fi qissati al-ifk al-mansuba ila Aisha, wanda yake iya bata siyaki na abin da aka koro na labarin kiran ƙarya da aka dangana zuwa ga Aisha. Wannan kuskure ne na goge to, amma ilal Aisha zai zamowa. Tawqitu zawaji Zainab, daga ciki ambaton lokacin armen da manzo Allah ya ma Zainab binti Jahsh. To akadu riwaya, an ga riwayat, riwayoyi na karfafawa an Ibn Sa'ad wa Balazuri, da Ibn Sa'ad da Balazuri wa Ibn Kathir sun tafi akan annan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, lalle manzo sallallahu alaihi wasallam wa alihi tazawwaja min Zainab fi Zulqa'ida sinna 5 lil hijra. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya auri Zainab ne a cikin watan Zulqa'ida shekara na 5 na hijira. Kun ji wannan? Tawqitul gazawatul Muraisi, lokacin abkuwan yaƙin Muraisi, allazi waqa'a fi al-ifki, wanda aka ce anan ne aka kiran ƙarya wa Aisha, ba su ce ba. Tushiru ba'd al-ara, wasu ra'ayoyi na nunawa ila wuqu'iha fi sinna rabi'a, ta faru ne a shekara na 4 aw al-khamisa ko na 6. Na 4 ko na 5. Akwai ra'ayoyi, akwai mai ce a ra'ayi na 4, shekara ta 4 da shekara ta 5 da shekara ta 6. Kun san abin da ke faruwa? Tarihi ne yana da wahala yayi tawafuq, yana da wahala ai daf'i, saboda haka iske wata kadiyar tarihi ta zo da magana 5 6 akan mas'ala guda, wanga yace kaza ga watan kaza ne, wanga yace kaza ne ga watan kaza, shekara ta kaza, haka zaka samu. To amma duk waɗannan ihtimalat ne suna nuna sai da aka yi kadiyan kiran ƙarya sannan annabi ya auri Zainab. Ta a'a, Zainab ta taka rawa a mas'alar da dama ba ta gidan annabi a lokacin. Mun ji wannan ko? Na'am. Walakin al-ishkali yukammin fi dhikr al-Aisha li Zainab bint Jahsh. Yace amma ina iskali yake? Iskali yana nan ɓoye ne lokacin da Aisha ta ambaci Zainab bint Jahsh ka zaujati mawjuda, ta ambace ta a matsayin mata da asamamma a gidan manzon Allah, wa munafisa laha, wanda take munafisa, me zan cewa mai gwada kafada, daidaita kafada da ita ko a sana'il hadisa sadda aka samu matsala ne. Wajhul istidlal, kaifa tuzkiru Aisha, kuskan kafa dalili ta kaga Aisha za ta ambaci fi hadisul ifki, a labarin nan na kiran ƙarya, anna Zainab binti Jahsh kanat tusamiha, cewa Zainab binti Jahsh tusamiha, ba ta ce kanat tusamini ba. In kun ka karanta, in kuna tare da ni a wancan matani na Bukhari, ma'ana tunafisu fil makana, tana gwada matsayi da ita a wajen ni da ke wahi daraja. Anan kun san abin da ke da kwai? Me ya kawo maganar ta anan? Wato duk gaban wannan labari akwai siyasa ƙarƙashin sa. Ita wannan Zainab binti Jahsh ita ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dama ma Allah ya dama mata aure da manzon Allah. Ita ba a doron ƙasa aka haɗu aka dama aure ba. Sanarwa kawai aka yi ma 'yan ƙasa cewa an dama auren Zainab da manzon Allah min fawqi sab'i samawat. To ita kuma Zainab tana yi wa kiyoshinta alfahari da ku a nan aka dama auren ku, ni Allah ya dama aurena. Aisha ba ta son wannan zancen, shi sa ta ɗan rakabo ta a goge ta. Kun bayyana jama'a? Saboda haka tace to tusamini, ma'ana tana munafisa da ita a wajen gwada matsayi. Wa anna ukhtaha Hamanatu bintu Jahash, kuma ita ta gayi tace yar uwar Zainab Hamnatu bintu Jahash kanat tukharibu li ajliha, tana yi ma ƴar uwarta yaƙi, ma'ana tana faɗa da Aisha saboda ƴar uwarta, amma ƴar uwar ba ta yi. Bainama sabitu tarihiyyan, sai dai ba abin da ke tabbaci a tarihi, annan nabiyya, Sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo sallallahu alaihi wasallam lam yatazawwaj Zainaba illa ba'da tarihi al-ghazwa, bai fa aure Zainab sai da aka yi wannan yaki. To tunda bai aure ta sai da aka yi yaki, ina magana tana da rawa a cikin labarin? Kun gane magana? A ina ta samu dauri tunda bata ma an aure ta ba tukuna? Bina'an ala tarjihi wuqu'il ghazwi, bisa ga gini akan cewa yaƙin nan ya abku qabla zulqa'ida, kafin zulqa'ida shekara na 5. Tunda wancan yaƙi ya abku kamin zulqa'ida da shekara ta 5, ita ko an aure ta da shekara ta 5 a cikin watan zulqa'ida, ya za a yi ta zama ta annabi a wannan lokaci hatta ya zan tana da dauri a wannan labari na yi ma Aisha kazafi? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Saniya, nuzul ayatul hijabi ka dalilin khati. Malam Mukhtar, ina fefinka? Ala ba malam ta'ali. An gane ko? Sabkar ayan hijabi ka tamkan dalili ne yanke. In kuna tare da ni a karatun matanin da muka yi na Bukhari, ai Aisha ta ce Safwan bin Mu'attal ya taɓa ganin ta kamin hijabi, kamin a saukar da hijabi. Mun karanta wannan ko mun karanta ba? Ta yadda cewa ko da an kai wannan waƙi'a an riga an saukar da mi ayi hijabi, sadda aka yi wannan waƙi'an suna sa hijabi. Amma kun san abin da ke faruwa kamin wannan waƙi'a babu hijabi. Kun gane hijabin da ake ce tarriya cewa a yaƙin Muraisi an saukar da ayar hijabi, ba haka ba ne. Za mu ga dalili a nan. Kun ga yanzu a wuri nan biyu a cikin wannan kadiya an samu kusakurai nawa, tadarubi nawa? Biyu. Samuwar Zainab a cikin labarin a cikin gidan Annabi kamin ya aure ta. Na biyu, cewar Aisha an saukar da ayar hijabi, alhali ayar hijabi bata sauka ba sai da manzon Allah ya aure Zainab. A daren aurenta bina'i da ita, washe gari Allah saukar da ayar hijabi. Kun ga wannan tanakudi ne. تعتبر الصورة أن آية الحجاب هي المفتاح لإثبات البطلان الرواية أو اضطرابها. Wannan suran tana gwadi ko nan hoton da an ka kawo na sura na ƙadiyan ifki yana nuni akan lalle ayar hijabi ita ce mabuɗi, ita kadai muna iya riƙe ta li isbat butlan riwayati aw irtirabiha, cewa wagga riwaya batatta ce ko tana da irtirabi. Dan me? Sababin nuzul, dalilin sabkar ayan hijabi, ittafaqa ruwati hasa hadisu Anas bin Malik. Marwaita sun yi ittifaqi keɓe a riwaya Anas dan Malik ala anna hijaba, cewa lalle hijabi, ma'ana a umurci mata da sa hijabi, nazala fi sabihati irs Zainab binti Jahsh fi Zulqa'ida sina hamisa. Ya sauka ne a safiyan da annabin rahama yi an ganci da Zainab, an gane, ya Jahash a watan Zulqa'ida shekara na 5. To tun da nan a auren ta aka saukar da ayi hijabi, ya an kai Aisha ta za'ama tun shekara ɗaya baya ko biyu an saukar da hijabi? Ba zai yi ba. Kenan wannan lokaci a ƙa'ida ba a saukar da ayar hijabi ba asasan. Amma a matanin riwayan da Bukhari da kansa yi riwaya, Aisha take cewa Safwan bin Mu'attal ya santa kamin a saukar da mi ayar hijabi. Al-mu'dila. Mun ji wannan? Na'am, at-tanaqud fi riwayati Aisha. Tanaqudin da ya zo a riwayan Aisha fi hadith al-ifki, hadisi na kiran ƙarya, tarwi Aisha anna Safwan bin Mu'attal, tace Safwan dan Mu'attal arrafaha, ya santa, li'annahu kana yaraha qabla al-hijabi. Ba ka makaranta ba? Tace yana ganin ta kamin sauka da hijabi, alhali kuma a wannan hadisan ba sauka da hijabi ba. Babu hijabi, babu, ba a sa mata sa hijabi ba a wannan lokaci. Amma kuma ta kawo zancen hijabi wanda sai abin ya faru akwai shekara ɗaya ko shekara 2 kamin Allah ya farzanta hijabi ga mata. Sai ina aka samu wanga labarin kuma na Aisha cewa yanzu suna da hijabi? Kaga labarin daga baya aka kirkira shi. Al-mu'dila, idza kana al-hijab qad nazala fi zilqa'ida, Abin da yake mai rikitarwa, idan hijabi, ayin hijabi ya sauka a watan Zulqa'ida shekara na 5, yawmu zawajin Zainab, ranar da Annabi Rahama ya aure Zainab, salamu ranar manzo sallallahu alaihi ya aure Zainab radiyallahu anha. Fa kaifa tadda'i Aisha fi qissati al-ifki? Ta kakani Aisha za ta riyawa a kissan kazafi allati sabaqat, wadda ta rigayi haza tarikh, wadda ta rigayi tarihin hijabi, au asaratu, koko a zamani daidai ne, fi zurufil muhtalifa, amma a zamani ɗaya ne amma lokuta mabambanta. Annal hijaba kana qad furida bil fi'l wa annaha kanat tahtajimu. Dan me take cewa an riga an fardanta hijabi, ita a wannan lokacin tana saye da hijabi, alhali cewa a wannan lokacin ba a fardanta hijabi ba? Dan an fardanta hijabi ne ran da Annabi Rahama ya aure Zainab. To a wannan lokacin kazafin da take magana, Annabi bai aure Zainab ba. Kun gane? تطرقت النصوص إلى محاولة المحدث. نعم. ثالثا اضطراب الرواة وموقف ابن حجر العسقلاني. Abu na uku, irdirabi inda marwaita sun yi rawa akan wannan abin ga me suna mu'dila da ta kwado musu. Ga riwaya a Buhari ingatatta, amma wata saba mawaƙi. An gane? Riwaya ce matanin da ƙa'idodinsu ya cika, an ce sahihi ya ce Buhari ya ruwaita, amma fa ta saba mawaƙi abin da ke afke cewan da Aisha ta yi wannan hadisin da ta faru an saukar da ayi hijabi, waƙi ba haka ba ne. Tadarraqat an-nusus ila muhawalat al-muhaddisin wal mu'arrikhin. Da haka nasoshi suke tadarruq zuwa ga ƙoƙarin maluma hadisi da maluman tarihi a kawo ɗauki a gyara wannan baraka. An gane? Dole sai an yi aiki, ba iya ƙaryata labarin a ce kai wallahi ba gaskiya ba ne. To yanzu dole a samo mu labarin me mafita. Misali Ibn Hajar li mu'alajati hadha tanaqud. Ibn Hajar dan ya magance wannan me yake da suna tanaqudi, irdarra ba'd ruwati lil qawli bi anna zawaj, sai yasa wa'ansu maluma na sunna suka tafi cewa wannan aure kana fi sinna salisa, a shekara na uku ne, lil hijira, ta hijira, domin in bai zan baya ba, ba yadda za a yi magana ta gyaru. Sai suka ce a shekara ta uku ne, liyatamakkanu min tashihi siyaqil hadith al-ifki. Me yasa suka ce shekara ta uku ne? Dan su samu daman gyara hadisin ifki innan ingatacce. Wannan makon ƙarya ne, cakwakiya. Sai aka maido tarihin abin da ya faru shekara ta 5, sai suka ce ya faru ne me shekara ta uku. Suka zamta da shekara nawa? Shekara 2. Amma nususu za su kiya a gaba. Lakin haza yastadimu bir riwayat alwaqidi, sai dai wannan yana cin karo da riwayar Waqidi wa Anas bin Malik, da riwayar Anas dan Malik al tu'akkad, wanda wannan riwaya tana ƙarfafa tarihin sina al-khamisa, tana cewa fa shekara na 5 ne Annabi ya aure Zainab, ba shekara ta uku ba. Aqra Ibn Hajar bi wujud al-ishkal. Jama'a, Ibn Hajar al-Asqalani kansa ya tabbatar da samuwan rikici fi tawqit nuzul ayatul hijab, saboda sabka ayat hijabi. Dan me Aisha ta batarwa, ita ta kawo zancen da ya kawo rigima ga marwaita. Abin nan an san ga inda ya faru, ta komo da baya ta ce sannan akwai hijabi, an samu rigima. Ba a son a ƙaryata babba, amma ko abin da ya faɗi ba daidai ba ne. A gane yayi. Na'am, wa alaqatuha bi hadith al-ifk, ana son a kawo gyaran alaƙan tun saukan hijabi da qadiyar ifk, mimma yad'af min tamasuk ruwaya zamaniya, wanda hakan yana raunana riƙon ita riwayan, ba ta iya kama kanta a zamani, ba za ta iya ba. In an komo a ƙa'idan zamani, riwaya ce faɗaɗɗiya, ba ta kai labari. Mu ji wannan matani ya jama'a. Rawal Bukhari wa Tabarani wa ghairihima, da Bukhari da Tabarani sun ruwaito da waninsu. Wal lafazu lil awwal, wannan lafazi na Bukhari za mu karanta.
Cewa an Anas qala, Anas ya ce khadimtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ali ashar hayati. Yace yayi wa manzon Allah hidima shekaru 10 na rayuwarsa. Muna karanta matanin da Bukhari ya ruwaita ne. Yace yayi ma annabi hidima shekara 10. Yace wa kuntu a'lamu an-nas bi sha'anil hijab, ni nafi kowa sanin sha'anin hijabi hina unzila, sadaka saukar da shi. Wannan magana da Anas kai, kun san da wa yake magana? Aisha yake mata ne, domin ta kawo iskali akan sabkan hijabi. Yace ya fi kowa sani abinda take faɗa ɗin nan cewa fa a gazawatul muraisi akwai hijabi, ba haka ba ne. Ku ji abin da ya faɗa. Sai yake cewa fi na'am, wa qad kana Ubay bin Ka'ab yas'alani anhu. Yace Ubay dan Ka'ab yana tambaya ta akan sha'anin saukan hijabi. Wa kana awwalu ma nazala fi mubtana, an gane ko, fi mubtani Rasul sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sallam bi Zainab bint Jahsh. Farkon abin da ya sauka na hijabi shine bina ranan kwanan auren manzo sallallahu alaihi wasallam wa alihi da Zainab bint Jahsh. Me ya faru? Asbaha annabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi biha arusan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari yana ango ga Zainab. To fada alƙauma, sai kirayi mutane, irin in an kai biki ka kira abokani a zo a ci gara. Da ya kirayi mutane, fa asabu min ta'am, suka kowane su ya ci abinci. Summa kharaju, wasu suka fita. Wa baqiya minhum rahatun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Sai wasu suka yi zaman su ga manzon Allah. Na faɗa muku shi a Bukhari bai sa wa alihi ne, kuma na saba ne da ku dinga amanan naqal inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake rubuta, amma yana sa wa alihi ne ba ma na sani ba. Mu kiyaye, kun gane ko? To da aka ci abinci sai wasu suka fita, wasu suka yi zaman su. Fa aqalul makasa, suka tsawaita zama, so ki tafiya. Kasa ko irin wa'annan abokanin yan kahewa, yan naci ko, okay, yan kafewa. Ka tuna bi da auren wani abokinmu, ai wanda mun kai raba wada tsakar dare, kada labari ji ko. Wallahi malam, kawai Rabu ya ce bai taya. Rabu dan bai kuma da bai iskanci da ya ce wallahi bai taya. Malam, kaza ana da Allah sai da kowa kowa, wallahi sai da makwabta suka tawo, ni ina wuri da kyar wallahi aka yi da Rabo gidan. Wai ashe shi ya riga ya alkawari ne, ran da shi ɗayan yayi aure shi tare za a kwana. Ya haka za ta yi wa. Wallahi na gaya maka malam, ina wurin da wallahi kaza na da sanyi har ta huce. Allah bala, sai da makwabta sun kai suka fara ce mara ba ai baka bai kamata ba. Ka yi da na ga rashin mutunci. Jo sai yawa sai suka tsawaita zama, an gane ko? Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi fa kharaja, sai annabi ya miƙe ya fita. Da ya fita, me yasa ya fita? Kenan tun da ya fita, ango ya fita, ai dole kowa ya fita. Ina gwanayen zama ne wallahi, can ba su gane ba. Sai Anas yake cewa fa kharajtu ma'ahu, sai ni ma na fita tare da annabi, kai ya kharaju, dan kowa ya fita. Fama sha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa mashaina ma'ahu, annabi ya tafi, muka tafi tare da shi, hatta balaga atabata hujrat Aisha, har ya kai kofan ɗakin Aisha. Summa zanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahum kharaju, sai annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yazzaci cewa ai su waɗannan mutanen ba Malam Mustafa warra, sai yazzaci cewa waɗannan sauran sahabban sun fito, an gane ko, sun fita. Faraja, ya ce sai annabi ya dawo, waraja'atu ma'ahu, ni dawo tare da shi, hatta dakhala ala Zainab, har ya zo gun Zainab, fa iza hum julus, ya iska mutanen nan zamne kamar an buga musu kusa, kowa ya zaman sa, hira da yake yi. An gane? Lam yatafarraqu, ba su rarraba ba, suna nan zaman su. Faraja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya koma. Waraja'atu ma'ahu, ana zai ce ni koma tare da shi, hatta balaga atabata hujrat Aisha, har ya kai hujrar Aisha. Fa zanna an qad kharaju, yazzace sun fita. Faraja a yadda waraja'atu, ni dawo tare da shi, fa izahum qad kharaju, sanan muka iske mutanen sun fita.
Fa anzalallahu ayatul hijabi, sai Allah saukar da ayatul hijabi. Fa daraba baini wa bainahu sitra, ya ce sai annabi ya sa sitira tsakanina da shi. Wannan muna kawo riwaya ne a bisa ga yadda Bukhari ya zo da ita domin kafa dalilin cewa ayat hijabi ta sauka bi sanadiyyar auren Zainab. Shi ko auren Zainab an yi shi shekara ta 5, wagga waƙi a taima Aisha kazafi, ko shekara ta 4, ko shekara ta 5, ko shekara ta 6. Ina alaƙa su? Jama'a kun fahimta? To kenan lokacin ba a aure Zainab ba. To me haka ta zama a wannan ranan cikin gidan Annabi har ta taka rawar da Aisha ke ambato, har kaunata ta halaka dan tana kama mai rigima. Bata riga ta shigo gidan ba. Kun gano magana? Wannan ayi shine qauluhu ta'ala ya ayyuhallazina amanu, da Allah ya ce sai da haka ya faru abin bai yi ma manzon Allah daɗi ba. Ka san wani bai ganewa sai an gwadanta mai. An gane? To shine sai Allah ya kira yake ce ya sauka da aya ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya kunu kai imani da Allah, ga doka, la tadkhulu buyutan nabiyya, kar ku shiga gidajen manzo Allah sai sallama wa alaihi. Daga yanzu an hana duk wani sahabi kar ya shiga gidajen manzo Allah, ma'ana wajajen matansa, illa an yu'zana lakum, sai an muku izini. Da babu wannan, kowa na iya shiga. Amma yanzu tun da al'amari ya zan haka, akwai gwanayen hira. In an ci tuwo kawai lankwashe kafa ya ɗauko ga ya aje, ya ɗauko wannan zance ya aje. Manzo Allah son a fita a bar mai gida, kowa ya ƙi cirko cirko, bai ya shaka ku tashi. To yanzu sai Allah ya saukar da aya ya maganin wannan matsala ne. Yace sai in an muku izini ila ta'amin gaira nazirina ina'u, zuwa cin abincin da kuma abincin kar ku zo ku zauna kuna jiran wasu a dafa. A kawai dai surface in ta yi daidai an kira ka zo ka ci, ba wai kawai ka zo ka rake rece ba kullum kana jiran 15 rana ta yi tuwo ya sabka. A in dai ka yi katari ya sabka a kira ka, in ba a yi kira ka ba ka ce zuwa da ka samu gobe ba ka ci. Mun fahimta? Sai Allah ya ce zuwa ga abincin da ba kuma wannan abincin ba kuna jiran ya dahu ba, dan ku ce a Allah ya ce sai in za ku ce kenan kullum a zo gidan annabi cin tuwo. Ina ba za mu fahimce ni. A ƙarƙashin wannan yana nuna mana jama'a annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi tun a Makka yana ce da sahabbansa ne, yana ce da sahabbansa. Akwai maganganun da wasu ke cewa ya za a yi annabi ya ce talaka ne bai aka za a ba su gane ba ne. Cewa gidan annabi ana iya a kwana 3 ba a ci abinci ba, ba abin mamaki ba ne. Ba wai talauci ne yasa haka ba, matsalar shi duk duniya babu iri ne ne. Kun san dalili? Shi ɗai ne ɗan adam ɗin da yake iya ya mallaki raƙumi 100,000, wallahi kamin faɗuwar rana bai da akala. Wallahi bai da akala. Kamin rana ta faɗi, billahi al'azim babu akala tare da shi. Ya rabe. To ina kuɗi da zauna? In an ce an ini ba a ci ba, ai ba mamaki. Tunda abin da ya zo rabewa yake yi. Shi ne wanda za a tula zinari da azurwa a gabansa, mallakansa, wallahi ya rabe. Ba su gane karatun ba ne, ba wai annabi talaka ba ne, sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Kyautansa ce ta wuce, ba yin mubara da manzo Allah wajen kyauta. In ka ji an ce wanda na kyautar raƙumma, yana da raƙumi 1000 yana iya rabe 10 ko 20, ko ba haka ba ne? Shi ko in yana da raƙumi 1000 yana rage, ya rabe su yake yau, wallahi bai kwana da akala. Ka gani da kai ba mai yau ga kyauta. Allah ma mu ya hana mu ga. Amma shi haka yake. Ya zo sosiyarsa ce. Haka zai zo ya rabe malam kawai ya kalli mutum ya ce a bashi raƙumi 10, sai wancan ku bashi raƙumi 100, wallahi haka yake. Sai ka ruɗe. Ya koma gida bai da ko a nemi. To cewa amma siffanta shi da siffa irin ta baƙin talauci ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Ba wadata ne ba ya da ba. A Allah ya wadatar da manzansa, amma yana da kyauta ne over. Ina fata fahimce ni. To, sai Allah ya ce walakin idza du'itum fadkhulu, sai dai in an kira ku, ba an waɗa muku ba ku zo kowa ya yi program duk 12 rana akwai cin tuwo gidan annabi, banda wannan tsari babu shi inji Allah. Kawai dai in an kira ku to ku zo, ba a program, an fahimta? Fadkhulu ya ce to ya an kira ku inji Allah ku shiga, amma fa iza ta'imtum, in kuka ci abinci, to maganan nan da ake zuwa a zamna ana hira farashin raƙumma da Yaƙin kaza ran nan mun hau duci mun ka gangaro, ai ran nan, ai ran nan buge wani. A fantashiru, ku wace, ku bar ma annabi gida ne. Kun ji wannan? Wala musta'anisina, kar ku zamo waɗanda suke ɗiban kewa, ya Allah, ya Allah, ya Allah, waɗanda suke ɗiban kewa da zance a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Kar ku ɗibi kewa da gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, kar ku ɗibi kewa da shi. An gane ko? In kuka zo kuka ci abinci, ku tashi. Inna zalikum, in ba ku sani ba, Allah ya ce lalle wannan abin da kuke yi, ku zo ku yi zaune ana labarin duniya, kana yu'zin nabi, yana cutar da annabi ne. Yu'zin nabiya fa yastahi minkum, shi yana jin kunya daga gare ku. Wallahu la yastahi min alhaq, shi ko Allah baya jin kunya gaskiya. Ya faɗa muku gaskiya, ku daina zuwa kuna cin abinci ku zamna ana hirar duniya, wanga ya ɗauko wannan ko hirar me ma ko ma ta me, an hana ku. Wace ku to masallaci ko gefen masallaci ku zauna wurin zaman ku, ku ci gaba da wannan, ku bar ma manzo Allah gidansa. Wannan cutarwa ce. Mun ji wannan? Wa iza sa'altumuhunna mata'an, kuma ga doka har yau, duk sanda za ku tambayi matan manzon Allah wani abin amfani, irin yadda kake shige a gida ka kam lokacin da ka ce a baka kaza, to yanzu fas'aluhunna min wara'i hijabin, ku tambaye su bayan hijabi, an saka hijabi. Zalikum adharu liqulubikum, wannan shi zai kamfa tsarkin zukata, tsarki shine mafi tsarki ga zukatan ku, wa qulubihin, da zukatan su matan. Wa ma kana lakum an tu'zu rasulullah, baya kamata gare ku cutar da manzon Allah, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan, kun ba ku da daman ku aure matan manzon Allah bayan sa har abada. Dan haka kira su ummahatul mu'minin. Za mu zo magana akan ita wannan aya in mun zo suratul Ahzab na abin da ta sauka, ba namu ba ne a yanzu nan. Inna zalikum kana inda la azima, ku aure matan annabi bayan sa abu ne mai girma. Wannan ya faru saboda ɗaya daga cikin sahabbai ya ce kai, ya ce duk wanga hijabi da an gasa bai magani, ya ce mutuwa za yi mu aure su. Za mu je magana insha Allah. Allah ya fallasa shi, ya saukar da wannan aya a kansa. Kuma ba kun san fa an wai akwai matan annabi da suke aka aura bayan annabi, ba kun san haramun ba ne? To la aure su. Zan zo da magana duk cikin wannan karatun in Allah ya tsaya da zan zo da magana waɗanda suka aka aura a matan manzon Allah. Ikrima ya aure matan manzon Allah ya kudurce, ɗayan ya haukace. Akwai matan manzon Allah biyu da suka yi aure, kuma Abubakar ya ba su dama suka yi aure bayan haramun ne. Kamar misali ita mata annabi kamar uwa, kamar mata uba take. Idan aka dama mamace aure da uba, da uban mutum, ko da ba sai bina'i ba, uwarka ta ka gaida ta kawai. Kun gane ko? Ba magana aure kai da ita, ta haramta gare ka. Haka matar da annabi ya aura ba aurenta, mumini ba zai aure ta ba. Shi sa kira su ummuhatul mu'minin, wanda wasu ke tsaya da wahamin cewa da aka kira su ummuhatul mu'minin sun yi kowa imani ne, ba ka ake nufi ba. A ummuhatul mu'minin matan da mu'minai ba sa aure shine ake nufi. An gane? Ba wai sun kure da imani ba ne sun yi kowa imani ba, shi ake nufi ba. Wannan yasa wata rana a Makka wani mutum ya ga wata mata ta ga Aisha, sai ta ce ma Aisha, ya umma, ya mama ta ce a ni ba uwarki bace, innama ana ummu rijalikum, ummu rijalikum. Ta ce ni uwan mazan ku ce ba da ku ba mata. Kaga ita ta gane ma'anan kalmar ummahatul mu'minin, ita Aisha ta san abin da ake nufi, su mata ne da mu'minai ba za su aura ba. Dan haka sai ta ce ma wannan mata ni ba uwarki bace, da ma'anar uwa ta mu'minai. Kun gane? Ta ce ni uwan matan ku ce da ku mazajen ku ce. An fahimta? To jama'a kenan in muka ɗauko wannan aya da wannan riwaya sun yi muwafaka ko ba su yi muwafaka ba? Kenan saukan wannan aya a wace hadisa ya sauka? Auren Zainab. Shi auren Zainab ɗin nan yana gaban waƙi'an ibki. To ina kuma an kai Aisha ta rakito ta cikin wannan labari? Billahi alaikum in banda rigima. Wannan sai jefa maluma na ahli sunna a cikin garari. Ga abin magana bai kwaduwa. Suka ce wai wani abu bisa kan uwar sarki ba ya gai bai faɗuwa. Kun gane? Ga magana zahiri ƙarya ce, ba ta yiwa. Auren nan, rigiman nan ta yi cewa an mata ƙazafi a shekara 4 na hijira, ita kuma wannan auren shekara 5 aka yi shi. To ya an kai kame a auri Zainab kuma ta zan tana da dauri, A cikin wancan rigimar da an kai kamin ta zama ta manzon Allah, har ma ƴar uwarta ta halaka dan tana kama mata faɗa a gidan manzon Allah, ba a riga mo yayarta ba ta zo gidan manzon Allah. Wannan abin la'akari ne. Kuma abin alajabi, ita garwaya Buhari ya yi ta, waccan ma Buhari ya yi ta, kuma duk ingatattu ne. Mu dole mu raba musu faɗa, mu ce musu ƙarya ne. Kuna bayyana na man jama'a? Alhamdulillah. Qult, nace, bina'an ala ma tamma isti'radu, gini akan abinda muka gama gitto shi, min adillatin wa niqashat, na dalilai da niƙashoshin da muka gitto a cikin wannan bayanin, nakhlis, muna samun talkhis, mu fitar ila anna hadith al-ifka, anna hadith al-ifki, lalle hadisin ƙarya, yuwajihu ishkalatin, hadisin yana fuskantar matsaloli binuniyati wa tarihiyya. Daga cikin wayannan ishkalolin akwai na ginin, yadda aka gina labarin akwai matsala, da yadda aka dinga zuwa da tarihi akwai matsala. In ba ku manta ba, mun yi maganan cewa an ce Sa'ad bin Mu'az, ana fahimta, Sa'ad bin Mu'az ya taka rawa a wannan labari. Muka ce sadda labarin ya faru yana lahira. Haka ne ko ba haka ba? An yi maganan cewa ɗan uwanta Abdurrahman ya da shi aka yi majalisi na makokin kuka a gidan Abubakar. Muka ce wannan lokaci bai ma musulunta ba. An yi kuma wannan kukan a Madina, shi shina Makka. An yi maganan cewa Zainab binti Jahsh, aga ita ce wadda take gwada capacity ta da Aisha a gidan Annabi sadda waƙiya ta faru, bata shiga ba, ta ce amma in kota ta shiga ta halaka. Muka ce yanzu nan dalili ya tabbatar a lokacin da aka yi wannan kasafin ita ba a ma auro ta ba. Akwai iskali jama'a ko babu iskali? Eh, akwai matsala wallahi. Taj'alu min qubuliha bi sigatihi al-mashhura, wanda irin wannan gini da aka yi ma wannan kissa ta ifki wadda Aisha ta kawo, to fa tana saka sigan nan mashahuriya karɓar ta ya zama amran muta'azziran, abu ne wanda zake da wahala ga mai hankali ya karɓi irin wannan labarun masu karo da juna. Dole ka yadda cewa wa'annan labaran kirkirarrun labarai ne marasa asali. Wa zalika wafaqan lin niqati at-tawsiqiyya at-taliya. Wannan kuma zai zo daidai da nukutoci na tausiki na tarihi wanda za ni koma karantawa. Burhanu tawqitu zamani, na ɗaya, hujja ta saka zamani na zawaju Zainab. Asbata al-masadiru at-tarikhiyatu al-mu'tabiratu, masadirai na tarihi al-mu'tabiratu, wasu abin lura waɗanda aka yadda da su, sun tabbatar, misal Tabaqatil Kubra, irin Tabaqatil Kubra li Ibn Sa'ad a juz'i na 8, shafin takarda na 114, wa Ansabul Ashraf na Balazuri, juz'i na 1, shafin takarda na 191, anna zawajan nabi, lalle auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min sayyidati Zainab binti Jahshin, da ya auri sayyida Zainab binti Jahshin, wa qa'a fi Zulqa'ida, ya abkuni a cikin Zulqa'ida, sina hamsa lil hijra, a shekara ta 5 a hijira. An gane ko? Ban gane ba. Kun ga abin da aka akwai an rubuta kamar Zulqa'ida ko Zulqa'ida, fi Zulqa'ida, haka ne? To me yasa kuma, me yasa, me ya kamata ya kasance a nuwar? Eh, zai a wani dalili majarur. Okay, to ba haka bane. Da Zulqa'ida da Zulhijja ana karanta su yadda ana faɗin su a koyaushe da aka so, ba dole sai sun yi khudu'i ga ka'idodin irabin ka ba. Yalla, wannan shi baka sani ba ko? Ka koma a cikin Al-Muzhir fi Ulumin Lugha na Suyuti, yayi bayani akan wayannan ka'idoji na Malam Mustafa. Wayannan ka'idojin na waɗannan su ambaton wata Zulqa'ida da Zulhijja bai khudu'i ga wayannan ka'idodi ne, ana iya karanta shi da kasu.
In ka zo ka duba al-Muzhir, in ka zo magana akan zo inda yake magana azwa, ya zo da zancen akai. Okay, rubbama wani itibarin sa khata, amma ba haka ba ne, ana iya yin sa haka a san da wannan. In ka lankwasa shi bisa ka'ida, misali anan ka ce fi zilqa'ida daidai ne, amma ba dole ba ne. Kana iya cewa fi zulqa'ida, ba iskali. An gane ko? Da Zulhijja da Zulqa'ida suna da irin wayannan na watanni ne. To ba dole su ɗauki wani i'rabi ba na mekin suna na yin jarra da ya'i ko kuma nasaba da alif da abin da ya kama da wannan. Mu je ko? To, auren ya faru a cikin Zulqa'ida shekara na 5 lil hijira. Wa hadha tarikh ya jama'a. Wannan tarihi yasqadimu, yana yin karo. An gane? Yayi karo da riwayat ifk, da riwaya ta kiran ƙaryar da aka yi ma Aisha, allati tuzkuru dawran mahuriyan, wadda take ambaton wani rawa, wani abu da matsayi da Zainab take da shi a cikin wannan matsalar ta yi ma Aisha gazahi li Zainab ko wa ukhtuha Hamna, da kuma ƴar uwarta Hamnatu da Aisha ta ambata, domin wannan lokacin ba a auri Zainab ba. To tunda ba aure ta ba, me kawo ta gidan manzon Allah har ta taka rawa a wannan rigima? Wannan ya nuna mana labarin kenan daga baya an kai shi. Bainama lan takun Zainab qad dakhalat baitin nubuwa aslan. Ko da wannan waƙiya ta faru, Zainab bata je gidan annabta ba dama. Ina ba za mu fahimce ni. Dama bata je ba, annabi bai aure ta ba asalan. Waqa'at wuqu'il ghazw al-muraisi ala arjahil aqwal. An gane kenan wannan lokacin ya faru ne, auren Zainab ya faru ne kafin abukuwan yaƙin, bayan abukuwan yaƙin Muraisi. To tun da bayan shi ne, kaga sadda an kai rigima ba ta gidan annabi. Hujjatu ayatul hijab, hujja ta ayar hijabi ya jama'a. Akada ko akada Anas bin Malik, Anas dan Malik ya ƙarfafa, kama warada fi Sahih Bukhari, kama yanzu a cikin Sahih Bukhari juz'i na 7 shafin takarda na 125 da 8, anna ayatul hijabi nazala fi sabihati irsi Zainab bint Jahsh. Yace ayar hijabi ta sauka ne a sahiyar da manzon Allah yi an ganci da Zainab bint Jahsh. Auren Zainab bint Jahsh ya zo bayan waƙi'ar menene gazawata Bani Mustalik. Ya aka yi Aisha ta ce tana a lokacin akwai hijabi? Kun gane magana ta? Na'am. Wa huna yubarrizu tanaqud asarikh, anan ne tanaqudi kururutacce yake bayyana. Fa kaifa tarwi Aisha, ta kaka Aisha take ruwaitowa fil ifki, a qadiyan ifki, an gane ko? A qadiyan ifk take ruwaitowa annaha kanat tahtajibu, cewa tana sa hijabi a lokacin. Aw anna Safawana, ko shi Safawan arafaha li'annahu ra'aha qabla al-hijab. Tace Safawan ya santa domin ya santa kamin hijabi, alhali babu hijabi a lokacin. Jama'a, kuna ganewa? Duk wannan sai mu yi ƙarya ta kawo kanmu mu ce ita da gaskiya, ko zan bi waƙi ne mu ce wannan ƙarya ne? Wannan dole mu yadda cewa labarin ƙirƙirarre ne. Me yasa na faɗa muku sila ta abin da sa ƙirƙira wannan labari ne? Mun ji wannan ko? Bainama hijab, alhali ko shi hijabi nan lam yushra, ba a shar'anta shi ba, illa lahiqan, sai daga baya. Fi Zilqa'ida, a cikin Zilqa'ida, sina hamisa lil hijra, shekara na 5 na hijira, aka fardanta hijabi ga matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sadda Aisha ke magana akwai hijabin, babu hijabi. Duk wannan bai zan dalili akan wannan kissa ta ifki ƙarya bane? Muna da damar mu ƙaryata ce da waɗannan dalilai ko ba mu da dama? Shin akwai daman mai hankali ya ƙi yadda da waɗannan ruwaya ko babu? Ya jama'a, al-idra fi riwaya, irdirabin da aka samu a cikin riwaya, mawqif Ibn Hajar, matsayin Ibn Hajar, yazharu at-taqabbud bi wuduhi fi muhawalati at-tawfiq, yana bayyana mana at-takhabbut, irin tafiya wadda ba bisa daidaito ba, bi wuduhi fi a bayyane, fi muhawalati tawfiq, Sadda yake muhawalan ya kawo dace baina hazihi tawarikh, a tsakanin wannan tarihuka, haisu ashara Ibn Hajar al-Asqalani fi Fath al-Bari, sadda Ibn Hajar al-Asqalani yayi nuni a Fath al-Bari, juz'i na shafin takarda 351, ila wujud as-sahw aw al-idtirab fi ba'd ar-riwayat muta'alliqa bi tawqit al-hijab. Ya yarda, ya ce akwai rabkanuwa ko irtirabi a cikin riwayoyin da ke da alaka da lokacin hijabi wa hadisul ifk, da hadisul ifk, domin malami ne na riwaya, ya san cewa wannan labarin da Aisha ta faɗa cewa sadaka mata kazafi akwai hijabi ba haka ba ne. Kun gane? Akwai hijabi, amma ba zai ce ƙarya ne ba dan Buhari ya yi riwayat. Amma muna ya faɗi ƙarya ne, domin gaskiya ita ce gaskiya. Duk wanda ya faɗi gaskiya shi mai gaskiya ne, duk wanda ya faɗi ƙarya kowa ya shi wannan rawanin ƙarya yake. Ina ba mun je ko akwai mukamin da ake hawa ƙarya ka ta zan gaskiya? Akwai? Har bai haushin balantana ya faɗo muna ya kawo riwayoyi masu karo da juna kuma duk mu karɓa. A Allah ba mu hankali, ba mu karɓa. Dole mu tantance mu ce wannan ƙarya ne. Jama'a, ina fata mun fahimce ne. Wannan yasa aka yi muhawalan zuƙowa a komo me aka komo baya, aka ce wannan auren ya faru shekara ta 3. Dan in dai ba shekara ta 3 ya faru ba, to ba abin da zai sa gaskiyan Aisha ya tabbata cewa tana da hijabi lokacin da aka mata kazafi, tariya an mata kazafi, ba zuwa, ba zai yi ba. Dole sai an mai da tarihi baya, kuma ba zai yi ba, domin sajjala abin yake. Wannan gaskiya ce da ba ta iya bacewa har abada. Wannan yasa muka zo daga baya muka bankaɗo ta. Kun gane ko? To sai me? Na'am. Wannan yarda da Ibn Hajar yayi cewa akwai rabkanuwa ko irtirabi ga wannan riwaya ta lokacin saukan hijabi da hadisan ifk yana ƙarfafa fardiyatul ikhtilaf, mu yadda cewa wannan riwayan ƙarya ce. Litaghdiyati sagharat zamaniyya, domin duk muhawara bata ba su wani dauri a cikin labarin ba da ta sha a wannan muhawalan tata. Amma tunda ta kawo muna waɗansu waɗanda ko da an kai abin ba sa nan, wala ba ma karɓa. Ya Allah, waye wannan? Ku dinga samu da biyan yanzu ya bata maka ɗauka. Mun ji wannan ko? To sai me? A nihaya, ƙarshe. Inna iqhama Sayyida Zainab binti Jahash, lalle kutsawar da aka shigar da Sayyida Zainab binti Jahash ka ɗarfin fil qadiyya, ta zama ka wani ɓangare na matsala ai Aisha kazafi, wa rabatul hadisa bi tafasil al hijab, aka kuma dangana, aka kulla hadisan kazafi wa Aisha da sabkan hijabi allati lam takun qad hadathat ba'du, wadda kuma alhali fardantar da hijabi bai riga ya sauka ba. Ma huwa illa dalilun qat'i, wannan ba komai ba ne illa dalili yanke ala anna riwayata qad tamat siyaqataha. An gane ko cewa ita wannan riwaya qad tamat siyaqataha, an gama kera ta ne, au ta'diliha, ko an kai ta'dilin ta daga Mariyatul Qibtiyya zuwa Aisha lahiqan daga baya. An gane? Daga baya an kai aikin. Farkon labarin akwai shi, wa aka wa kasafi? Mariyatul Qibtiyya. Amma daga baya aka juya labarin zuwa ga Aisha. Wannan sai aka samu wannan tadakuli, domin labari ne ginanne sananne, an ka zo aka juya shi. To shi ko Allah ya ƙi yarda ne, laysa lil kazubu hafiza, shi mai ƙarya bai kiyayewa. Wannan daga cikin sharri da hadarin ƙarya kenan. Kun gane ko ba ku gane ba? Hadari gare ta matsalan ƙarya ya jama'a. Daga sadda ka yi ta, aiki ya same ka. Wallahi kana iya yin 10 dan ka kare waccan guda. Wallahi sai ka yi 10 dan ka kare waccan. Ba dai yanzu ka yi ta ba, to gobe labarin zai dawo, sai ka tuna shi ga warkacce, ka ƙara lafta wata dan ka kare waccan. An gane? To amma kuma duk in an kai an ka kare ta, in an ka gina irin wannan labari, wallahi sai ka bar wata kafa da mai hankali zai gane wannan ƙarya ne.
Kun sani ai, so da yawa irin wa'insu rigingimu in sun ka faru, in mutum shiryo ƙarya ta ya faɗi, to ko labarin ya yi kyau da baya, sai shigo da wani abu da zai kwaɓe labarin gaba ɗaya, ce to ai sai ce kaza, ya za a yi ce kaza, wallahi baka iya kawo ta daidai. To shi faru ga Aisha, wallahi ita matsalan ita ta yi kazafin da ita da babanta da Umar bin Khattab da Hafsa. Al'amari ya ɓace, Allah ya yi biji-biji da su. In sun ka yarda labarin ya zo ma 'yan baya haka, magana ai ta ƙare, babu mai girmama su. To da hilafa ta zo ga babanta, sai ta tsaya ta juya wannan labarin, sai wadda ta yi zalunci ta koma mai mazalumiya. Ke ki sata, an rubuta labari, sai kuma ki zauna ki juya labarin ki ce an miki sata. Kun gane abin da ka faruwa? To tun da kissa nan ta Qur'ani ce, tana da muhimmanci ko ba ta da? Ku bari mu raware ta, ku gaje. Ku bari mata fashin kwakwa. Ko bai ce ni ko ta bakin wani, mu mata fashin kwakwa don kowa ya gane. Wanda zai rayu ya rayu akan shari'a, wanda zai mutu kuma ya mutu akan hujja, akan hujja. Ya zama an fayyace maka gaskiyar lamari cewa wannan manƙaba ta sabka wa'anga ayoyi in ma tabbata suke ga Mariyatul Qibtiyya, ba na Aisha ba ne. Wannan wani labari ne da aka ƙwace shi, aka juya alƙiblarsa, aka baddala shi, amma Allah ya ƙi yadda sai da an ka bar gaɓoɓin da masu hankali ke gane ƙarya an kai. Kuma ban san wani ba da ya isa ya ce muna wa'annan naƙadin wai ya gyara su, kowa ya shi muna kalubalantarsa. Wannan karatun ba yau na fara shi ba, na yi shi shekara kusan 5 baya da taken irhami uqulana ya ummul mu'minina. Amma wancan lokacin mun yi an sakaci ya zo da sha'ani wasu halƙoƙin karatun sun faɗi sun bace, wanda ya ba mu damar mu sake karrara shi min jadid. Ya jama'a, wa'annan dala'il ɗin ban san wanda ya tunkuɗe su ba, ba za su tunkuɗu ba, domin su maluman na farkon nasu sun gano abin, amma ba su iya ce ƙarya ne. Riwaya ta riga ta zo a cikin Bukhari, mushkilan su ba su iya ƙaryata ta. Wannan shine ai tirka-tirkan da ake samu a wannan zamani din. Shi ko duk littafin da ba na Allah ba, baya da wani sak na cewa duk abin da a cikinsa ingantacce ne, kuma ba ya nagadinsa. Domin baya da za a yanzu dan Buhari ya yi wannan riwaya. Yanzu misali shine muna riwayat wanda ni karanta muku, an saukar da ayin hijabi a zamanin daidai da zamanin auren manzon Allah da Zainab, haka ne ko? Kuma shine muna riwayan an yi ma Aisha kazafi, kuma sannan ta ce ranan Safwan bin Mu'attal ya taɓa ganin ta kame hijabi, ranan tana da hijabi, alhali sannan ba a saukar da hijabi ba. To wani za mu gaskantawa? Wanga sahihi, wanga sahihi, kuma sun saba ma juna. Tana yiwa liddani la yajtami'ani, kiyoshi biyu ne ba su haɗuwa. Ya zai yi abu ɗaya yana yi gabas yana yi yamma a lokaci guda, harakatu ɗin shi tana tafiya gabas, kuma a lokaci ɗinsa da yake motsawa zuwa gabas kuma yana motsa zuwa yamma. Zai yiwu? Ba zai yi ba ya jama'a, ba zai yi ba. Da haka wayannan ababuwan da suka dinga zuwa da ta dinga jayo wayannan shasiyoyi din, wanga ta ce yayi kaza, a sami tarihi ya nuna ko da aka yi abin ya mutu. Kuna bayyana na ko ya mutu, na yi kuka tare da wane ya kama min kuka, labari ya tabbatar da wannan lokaci wannan wanan yana Makka, yana kahiri bai musulunta ba, ita tana Madina. Duk bai nuna mana wannan ƙarya ne. Duk sai mu watsar da hankalinmu da wa'anga hujjoji mu karɓi wannan labari? La, mu fayyace wa al'ummar nan al'amari cewa wayannan al'umma an yaudare ta da irin wayannan labaran, kuma haka aka yaudare al'umma gaba ɗaya addinin su. Ko mu yadda ko ga mu yadda, addini biyu ne yanzu ke bisa doron ƙasar Allah. Akwai na bogi, akwai na gaskiya. Na bogi shine shahararre, shi an kai sani, shi ya yarda ne, shi ke da sitam na shugabanni. Akwai na ƙwaran wanda kuma ake kyama ba a san shi ba. Ko a yadda ko ga yadda, sallan mu biyu ce, azumin mu biyu ne, zakkan mu biyu ce, komai na mu biyu ne. Ba azumi muke yi ba? Wanga yana shan ruwa tare da faɗuwar rana, wanga sai dare ya shigo. Azumin nan guda ne? Ba guda ba ne. Ko bai je ne? Wanga bai sallah sai yayi haka, wanga ya itikadi in kai haka ka bata sallan ka. Sallan nan guda ce? Ba guda ba ce, ba guda ba ce. Saboda sai aka raba al'umma yadda kuka ga riwaya, To haka aka zo abubuwa da yawa, ya jama'a, aka canza suna addinin Allah. Wannan yasa in ka zo da yanzu sahihin addinin sai zan bako. Badal islam garib wa sayud garib. To yanzu addinin na ƙwaran ya koma bako a cikin al'umma, ya koma bako. Duk sanda ka zo da addinin na gaskiya yanzu mamaki mutane ke yi. Kuma kalli kadiyyar mu na shan ruwa yanzu nan, duka minti 15 ne. Summa atimmu siyama ilal ko ilal gurubi, Allah ya ce. Zahirin abin Allah ya ce zuwa dare, Allah bai ce ilal gurubi ba. To kaga azumin ya zama nawa? Biyu. To haka aka zo aka rikitar da wannan al'umma, aka rudar da su, aka raba hankulan mu, aka raba mu. Wannan shine sila na sabanin da muke akai. Ina fata maluma sun fahimce ni. To sai me? Na'am, sai muka ce wannan abin kenan ya nuna riwayar nan tamma siyagatuha, haka ne ko? Tamma siyagataha aw ta'dilaha. An gama kera ta ko gyaranta lahikan daga baya, ba'idan da nisa anil waqi tarihi. Nesa daga abin da ke abki a tarihi, a sarf wanda yake yi abin juyarwa. Mimma yu'akkad annaha mujarrad iddi'a'at. Da wannan shi na ƙarfafa cewa wannan labarin ce amma Aisha kazafi mujarradin faɗa ne kawai, la tasmadu amamu tahqiqi al-ilmi ar-rasil. Wannan maganan duk wanda zai faɗa maka ita bai iya tabbatar da ita a ƙarƙashin tahqiqi na ilimi mai quality, ba kai saka kare wannan maganan ba. In ka ce mana kaɗai, sai mu ce maka to ciki ta ce Sa'ad bin Mu'az ya yi barazanan falle kan duk wanda ya faɗi wannan magana. Muka ce kamin lokacin Sa'ad bin Mu'az yana lahira, wata doshi ta ba faɗa mana wata doshi. Kuna bayyana na ta ce Zainab ga abin da ta yi ta Hamna, sannan ba aure Zainab ba. Na yi kuka ta da Abdurrahman yana kahiri, yana Makka, ita tana Madina. Duk wannan bai zama dalili ne? Wa zai amsa mana wannan tambayoyi? Ina fata kan fahimce ni. Saboda haka ina ga wannan shine ƙarshen jalsan mu na 20 na 16. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Ma salli. Wa Na'am, akwai tambaya ko babu? In akwai tambaya zo da shi, in babu sai mu yi addu'a mu tashi.
Malam, ya za ka cimma liman ya ko kuma mamu ne, ya za ka?
Ah, yana tambaya ka cimma liman ya rungume hannu. Kamar yadda muka faɗa, mun sha ai sai mini tambayoyi irin wayannan abubuwa. Al'amru wadih. Maganar sallah ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi dai rungume hannu wannan bid'a ne da ba ta da asali a addini. Babu wani hadisi ɗai ingantacce da ya kan rungume hannu a sallah. Kuma ya faru ne zamanin Umar bin Al-Khattab. Inda bambancin yake ko matsalan yake, mugun mu hakan ya bata sallah ne, ba wai makaruhi ba ne, a'a, in kai ya bata sallah ne. An fahimce ni? Da wannan dalilin yake sawa hanyoyin da sallan mu yake bambanta na ahli sunna matsala gare su. Na farko, daga sadda ya karanta Fatiha ba basmala, mu a gunmu babu Fatiha sai da basmala. Kun fahimce ni? Domin basmala aya ce a cikin me? Fatiha. In ka cire ta, to baka karanta Fatiha ba. An fahimce ni? Su ko sun ce an karhanta. Kaga akwai hadari, ai akwai cakwakiya bala. An karhanta shi bismillahir rahmanir rahim zakai Fatiha a sallah. Mu ko duk sura tana da basmala banda bara'atu a sallah ko a wajen sallah. Kaga wannan saɓani ne jauhari. Sadda ya kare Fatiha ya ce amin, mu abu musalla ya ɓaci. Domin ita amin ɗin nan ba magana Allah bace, kalma ce kawai ta larabci. A sai haka shi ko annabi rama ya ce inna hadhihi sala la yasluha shay'un min aqwalin nas. Lalle wannan sallah wani abu na maganganun mutane baya gyara ta. Ya zama al'ada da ɗabi'a, kowa na yi. Ina ba da kuma bai je ni. Kaga a nan kuna da saɓani. Ya taho ya rungume hannuwa. Sabani na uku. Na huɗu, wurin zaman at-tashahhud wanda kira tahiyya. Su a tahiyya ta farko Yana cewa assalamu alaika ayyuhan nabi mu ku a tahiyya ta farko in ka ce haka ka yi ta sallah, ka sallame. Dole ka bar asar iya abinda za ka yi a tashahhud bi shahada da annabi rahama sallallahu alaihi wasallam da manzala sallallahu alaihi wasallam, Ali amirul mu'minin alaihi salam, sai salatin annabi ta farko. Ta biyu nan ne za ka zo da assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kun gane? Da haka kaga shi daga tafiya zama na farko gunka ya sallame sallah. Ishkalatu mu da yawa ne. Akwai wata karatu da na yi a fejin Sarki Zaki live na yi shi mai taken bambancin sallan Shi'a da sunna. Karatu ne wanda ne ya yi awa 2, kuma live na yi shi, aka buɗe layi aka yi kira. Aka yi kira bayan na ƙare karatun, ba wai ƙarewa ne na tashin tafiya ta, a buɗe layi aka yi aka dinga kira, duk wanda ke da iskalat ranan ya kawo. Nan da kace kaza ya akai, bara nan ne ba wanga yace mini da muna cewa Musa Kaduna yace ce wanda muka yi bi haulillahi wa quwwati yaqumu wa qa'ud in za mu tashi daga ruku'i, ina muka samu ta? Da yake na san halin mutunan nawa, ya san yadda yake in ya samo ka yana ganewa. To da min tambayan sai ni ka babu amsa. Ni ku son nika yi tarkizi akan tambayar, hankalin al'umma ta dawo a kansa. An gane? Sai in da kai da guduma labari ya kai ƙarshe. Da ni gwada mai alama ba ansa a huska ta ga haka, ni nan mai haka da gangan, sai ya riƙe wuta yana sarki zaki kakka bar shi ya sauka, sai ya wada mana bi haulillahi wa quwwatihi ya kuma ina ya samu ta. Na yi lako na ƙyale shi malam. Malam sai ga kwamen ya fara shigowa, ya gai inda suka samu ta, ya faɗi inda suka samu ta, ni bar shi ya karrara maganar nan ta kai so 5. Kaga ya gama ba da gari ba ta da asali, kuma ya shayo hankulan mutane ga wata kadiyya da muke faɗi a sallah da ba ta da asali. Sai da ya tarkizi gaba ɗaya yana ganin ya samo joka. Wala ina waiwaya na ciro al-musannif na Ibn Abi Shayba. Tau na karanta mai riwaya ga inda Imamu Ali in yana sallah in zai miƙewa bai cewa Allahu akbar, yana dafa ƙasa ce bi haulillahi wa quwwatihi aqumu wa aqum. Sai gasar suna tsaye.
Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ce masa wallahi baka taɓa karanta wannan riwayan ba, baka santa ba, baka ɗauka akwai shi ba. Dan haka da ka je Google baka samu ba, sai ka ce bari ka zo ka min tahaddi, ka ce in na isa in kawo ne, saboda kai a Google ka je ka nema baka samu ba. Yana ƙare wannan haukan, billahi lazim wai waya ɗaya ne ɗauko littafi na buɗa mishi, na karanta mai nasi. Bai taɓa sanin wannan magana ce, wallahi baka taɓa karanta shi ba. Inda ka karanta shi baka yi mini wannan, ka ce ga a bari in sauka sai na kawo hujja. Ka ɗauka babu ta ne akwai, kuma a littafan kuma akwai abin. Jama'a, haka al'amari ya zo aka juya wa mutane addini, aka rosa al'amurra, wasu suka rayu akan wani abun da ba shi ba ne. Mu kalli hatta da tasbihin nan na sallah sai da aka canza shi. Idan wanda kai yake tasbihin tasbihu zahara yana yin Allahu akbar 3, 33, alhamdulillah 33, subhanallah 33, haka ne ko? To wallahi har Abu Buhari ba haka suke ba. Wallahi ba haka suke ba, 100 ne. Wallahi har a sahihul Bukhari abinda yace Allahu akbar 33, subhanallah 33, alhamdulillah 33. Yanzu ya ƙara rayuwarka gaba ɗai, ran kiyama Allah ce ai baka yi ba, baka yi tasbihin ba. Domin shi tasbihin tauqifi ne, yadda annabi ce zaka yi. Inda zaka tsaya bayan sallah ka ji kai zakiru ne, sai ka karanta Allahu akbar 100, alhamdulillah 100, subhanallah 100, tasbihu za ka yi ba shi kai ba, wani abu kai daban. Na kana da ladan wannan zikiri, amma wanga da annabi ya ce ayi ba shi kai ba, ka saba da ni, haka ne ko ba gaba? To haka fa al'amarin yake, komai an canza shi. Anas bin Malik wata rana yayi sallah a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya kushe da kuka. Aka ce duk abin da sani zamanin manzo Allah an canza shi. Aka ce wannan sallah fa ce ba an canza abin aka canza. A cikin wannan karatun ne kawo waɗansu sahabbai da suka haɗu da Imamu Ali bayan sama ga shekaru 10 da aka rabu, suka yi sallah baya ne suka kama kuka. Lahiya ce wallahi ya tuna mai da irin sallar manzo Allah da su sun bar ta tuni.
Tun fa zamanin suke kuka an canza sallah. Malamarin ba sabo bane malam, ina jin ka.
Shi Anas, ni na ji mun yana haɗin bai mun bai yi abu bai da wayo lokacin da ya yi.
No, ba ina maganan fardiyati din samun shi ko samun shi da shi malam sarki ke magana ba da waɗansu, ba shi muke magana. Mu dai abinda muke magana a yanzu, wani riwaya da makaranta akwai ta Buhari. Wannan wani bahasi ne daban, ina fata ka fahimce ni. Wani bahasi ne daban, ba wai ina magana bane yayi hidiman manzo Allah ko bai hidiman manzo Allah ba. Ina magana bane akan wai akwai shi da Abdul Jabbar Gizab amma ko babu shi, ba shi nake magana ba. Muna magana ne akan abin da mu muka ciro a cikin waƙi din Bukhari dai ya rubuta waɗanda wanga riwaya da muka karanta. Ina fata ka fahimce ni, ba kan wannan zance muke ba. Na'am, insha Allah. Sai me? Halas? To, ayi addu'a. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Ali Muhammad. Allahumma salli ala wa.